Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hanyoyin magance illolin da istimna'i suka haifar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a kuma wani sabon shirin namu. Kamar dai yadda muka wallafa wani bidiyo a kwanakin baya, inda na zayyano illoli da yawan yin istimna'i kan haifar ga jikin namiji, wanda a wannan karon ba buƙatar in sake maimaito su, sai dai bayani akan hanyoyin da za a bi don samun waraka ga matsalolin da wannan ɗabi'a ta masturbation take haddasawa, musamman ganin irin yawan saƙonnin da nake samu ta buƙatar hakan daga mabiyan wannan tashar tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV. Idan dai har yin istimna'i ya haifar maka da ɗaya ko fiye da haka daga cikin waɗannan matsalolin da zan zayyana masu zuwa, to akwai buƙatar ka bi waɗannan hanyoyin don samun waraka. Waɗannan matsalolin idan ka ji su kamar haka: Na farko, saurin inzali. Na biyu, rashin ƙarfin zakari. Na uku, ɗigowar maniyyi a yayin fitsari ko bayan gari. Na huɗu, ƙarancin sha'awa. Kai za ka ji tamkar ba ka balaga ba, ba ka da wata doguwar sha'awa a jikinka. Na biyar, tsananin kasala. Na shida, saurin manta abu ko riƙe karatu. Na bakwai, saurin kwanciyar zakari. Nan take zakari da ya tashi ba ya jimawa sai ya sake kwantawa. Na takwas, bayan gari mai tauri. Na tara, ƙanƙancewar gaba, kai ka ce na ƙaramin yaro ne. Na 10, rashin ruwan maniyyi masu kauri. Mataki na farko a nan shi ne ka canza tsarin rayuwarka gabaki ɗaya, ka nisanci duk wani abu da zai sa ka yin istimna'i. Maganganun batsa ne, kalle-kallen hotuna ne, kalle-kallen hotunan fitsara da dai makamantansu. Mataki na biyu, ka ringa cin abinci mai gina jiki, wato balanced diet. A haƙiƙa abinci na ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa masu taka rawa ta musamman don samar da jini da maniyyi ga jikin ɗan adam. Don haka a rinƙa cin abinci mai ɗauke da sinadarin da ke da alfanu ga jiki, kama daga sinadaran da ke inganta lafiyar ƙoda, zuciya da ƙwaƙwalwa, gami da na lafiyar mazakutar namiji. Abinci da dama da muke ci, muna ci ne kawai don maganin yunwa, amma a haƙiƙanin gaskiya ba wata martaba yake yi wa jiki ba. Ba ya ɗauke da nutritional values ɗin da jiki ke buƙata. Sai ka ga an ci abinci amma ana ta faman zuwa toilet saboda ba ya da wani amfani ga jiki. Ba wai sai abinci mai tsada ke da vitamin ba, ba wai sai abinci ne mai tsada ke da vitamin ba. Da dama muna ganin cewa kamar sai mai hali ke iya cin abinci mai sinadarin da ke gina jiki. Wannan ba haka ba ne. Misali, ga su zogale, wallahi ba ƙaramin taimakawa jiki yake yi ba. Ga su ganyen alayyahu da wake, a rinƙa dafawa ana ci. Ga ƙwai dafaffe, ƙwaya ɗaya zuwa biyu ya wadatar, ba abinci ba ne da za a zauna a yi wa cin tuwo. Abin da ake buƙata kawai a rinƙa ci a kai a kai, amma ba da yawa ba, don shi abinci nau'in protein ba ya buƙatar a ci shi da yawa, yana iya haifar da gudawa ko lalacewar ciki. Kamar dangin ƙwai, nama, madara, kifi da wake. Mataki na uku kuma shi ne a rinƙa yawaita shan ‘ya'yan itatuwa fiye da abincin da kake ci. Dalili a nan kuwa shi ne jikinka ya rasa wasu muhimman sinadarai waɗanda suna nan a cikin maniyyin da kake ta zubarwa a kai a kai, wanda ‘ya'yan itatuwa kawai za su taimaka maka ka samu damar dawowa da waɗannan sinadarai da ka rasa. Haka kuma cutuka da dama da ba sa jin magani ana warkar da su ta yawan shan ‘ya'yan itatuwa. A haƙiƙa akwai fa'ida sosai ga haka. Kamar su lemo, kashu, abarba, kankana, Karas, kwakwa da kuma shan ruwanta, ayaba, inabi, tufa da dai sauransu. Har wa yau za a iya amfani da su coconut oil, cheese, peppers, zinc, strawberries, beans da kuma avocados da dai sauransu. Mataki na huɗu, ka nemi waɗannan magunguna da ake kira da natural medicine waɗanda ba su da wani lahani a jiki, dukkansu daga tsirran itatuwa ake yin su. Shi ne kamar pine pollen da kuma libido booster da kuma honey goat weed. Za ka iya amfani da biyu ko uku a lokaci guda, amma kada ka nemi waɗanda ba su ba. Ka tabbatar su ne ka siya, don idan ba ka san product ɗin ba, to za a iya baka waɗanda ba su ba, wanda wani lahani ne daban kuma ba za su amfane ka ba. Mataki na ƙarshe, sai a rinƙa motsa jiki a kai a kai, don kada a ci abinci a ƙoshi sannan kuma a koma waje guda a jibge, akwai matsala. A daina shan kayan zaƙi kamar kayan sukari da kayan maiƙo. A rinƙa samun isasshen abinci. A rinƙa samun isasshen bacci. Ina mai ƙara jan kunnuwan masu neman magani, ba fa kowane irin magani da kwashe-kwashe iri-iri ka gani na yawo a kasuwa ko social media za ka kwashe ka je ka sha ba. Wallahi a kula, a rinƙa neman shawara da kuma tattaunawa kan matsala kamun neman maganinta. Kuma a rinƙa neman magani a inda aka san ciwo aka san magani, ba inda ake wasa da lafiyar mutane ba. Ga duk mai neman ƙarin bayani ko tambaya ko neman shawara ko kuma wani taimako, to ƙofa a buɗe take, kawai ka turo da saƙo a ƙasan wannan bidiyon. Allah ya datar da mu, amin. Da fatan Allah ya sa mu dace. Tamad bihamdulillahi.